Allah yana juya ta yadda ya ga dama. Ice sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ya musarrifal qulub, ya Allah ya mai jujjuya zukata, sarrif qulubana ala ta'atika. Allah ka juya zuciyarmu ta dawo ta karkato kan yi maka da'a. Waye yake wannan addu'ar? Annabi Muhammad. Wannan hadisin bayan Abdullahi dan Amr dan As, akwai hadisin Nawasu ibn Sam'an wanda yake gurin Imamu Ibn Majah. Akwai hadisin Anas dan Malik wanda yake gurin Imamu Tirmidhi. Akwai hadisin Ummuna Aisha wanda yake gurin Imamu Ahmad. Amma bari mu karanta hadisin Anas da hadisin Aisha. Imamu Anas yake cewa wata rana yake cewa na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul, ya ce da yawa nakan ji manzon Allah yana yawan yin wannan addu'ar, ko a sallah ko ba a sallah ba. Yace ina jin manzon Allah yana, inda za a tambaye ka daga cikin addu'o'in Annabi Muhammadu mafiya yawa wanne ne? Imamu Anas ya ce wannan addu'a da zan faɗa tana cikin addu'o'in da manzon Allah baya ɗaga musu ƙafa. Kuma ƙarar aka tambayi Sayyidatina Ummu Salama, aka ce wacce addu'a kika ji manzon Allah yana yawan yi in ya shigo ɗakinki a lokacin kwananki, in kwananki ya zagayo? Wannan addu'ar ta faɗa da Anas ya faɗa, ya muqallibal qulubi, ya Allah ya mai jujjuya zukata, thabbit qalbi ala dinika, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Manzon Allah ne yake wannan addu'ar. Kuma aka ce ba wai yana yin ta ba ne irin occasionally, a'a, yana yin ta tana cikin addu'o'in Annabi Muhammad da suka fi yawa. Ina fatan mun gane, suna cikin addu'o'in Annabi Muhammadu da yake yin su waɗanda suka fi kowace addu'a yawa. To shine sai Anas ice sai na je na ce da manzon Allah, sai na ce ya Rasulallah, kana yawan yin wannan addu'ar. Tunda kun ga ai Anas yana cikin wanda suke yake attached da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga in ya ce mana manzon Allah yana yin wannan addu'ar da yawa, ba za mu yi mamaki ba. Sai ya ce ya Rasulallah, kana yawan yin wannan addu'ar, ko me yasa? Sai ya ce Anas, kaga zukatan bayi to suna tsakanin yatsun Ubangiji. Allah duk lokacin da ya ga dama yana juya su yadda ya ga dama. To a hadisin Sayyidatina Aisha, ita ma ta je ta tambayi manzon Allah, ta ce ya ma'aikin Allah, nakan ji wannan addu'ar kana yawan yinta, ko me yasa? Sai ya ce mata Aisha, ai su zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji ne subhanahu wata'ala, yana juya su lokacin da ya ga dama yadda ya ga dama. Sai a wannan riwayar da riwayar hadisin Sam'an, sai manzon Allah ya ce in sha'a aqamahu, in sha'a azagahu. Wannan Allah ya ga dama ya miƙar da zuciyar shi ta bi kan addini, wannan Allah ya ga dama ya karkatar da zuciyar shi ta sauka da kan tsarin addini. Kenan idan haka ne ba mu da makawa sai mun roƙi Allah. Dole mu mai da hankali wajen roƙon Allah. Alfarmar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, mu roƙi Allah ya mana maintaining ɗinta da jin ƙansa da rahamarsa. Allah cikin yadda sai ya sanya mu ka zanto akan wannan tafarkin ba mu sani ba, kuma ya hana wani. Kai yanzu inda za a ce wani, in a ce misali kirki ne kawai yake jawo mutum ya zama musulmi, ai da kafirai da yawa musulmai ne, da kuma musulmai da yawa kafirai ne. Saboda akwai kafiran da zaka gani ka ce sun fi musulmai da yawa kirki, in dai kirki ne da ɗan adam da ɗan adam, da gaskiya da riƙon amana da tausayi da jin ƙai. Akwai musulmai da yawa da zaka ce musu maciya amana, marasa gaskiya, marasa alƙawari, mugaye, azzalumai. To ashe kenan addini falalar Allah ce, shiriya falalar Allah ce. To kai ma ka dage kai amfani da ƙoƙarinka wajen nuna ma Allah kana neman Allah ya taimaka maka ka yi maintaining wannan abin da kake kai.
Akwai hadisin Shaddad ibn Aus. Hadisin Shaddad ibn Aus yana gurin Imam Tabarani. Shi kuma yake cewa, ya ce wata rana manzon Allah ya ce da ni, ya Shaddad ɗan Aus, ice duk lokacin da kaga mutane sun raja'a akan duniya, suna ta ƙoƙarin taskance zinari da azurfa, ya ce to zan koya maka wasu kalmomi, kai kuma ka mai da hankalinka a kansu. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sai manzon Allah ya ce ka riƙa yawan wannan addu'ar. Ita ma kuma an rawaito kamar yadda hadisin ya zo cikin Musnad Ahmad cewa manzon Allah yana yin ta a sujjada shi. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka riƙa yawan yin wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi wa as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratika wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqan wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa as'aluka wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shaddad dan Aus, ka riƙa yin wannan addu'a. To ba za mu iya fassara ta duka ba, bari mu yi tarjamar ta kawai, sai in yi ta'aliki a inda nake so ne ta'aliki. Yace ya kai Shaddad, in dai kaga mutane sun mai da hankali sirfa kawai neman kuɗi suke, ya ce to kai karkato hankalinka ya dawo kan wa'innan kalmomin. To amma ku lura da kalmar da manzon Allah ya amfani da ita, ya ce idza ra'aita nasa iktanazu adh-dhahaba wal fiddata, in dai kaga mutane sun taskance zinari da azurfa, to kai kuma taskance wannan. In mutane suna can suna saving na zinari da azurfa da kuɗi da dala da waye, to kai ga abin da nake so kai saving ɗin shi, yi saving ɗin shi, zai amfane ka. Sai manzon Allah ya ce ka riƙa addu'a kana cewa Allahumma ya Ubangiji, inni as'aluka thabata fil amri, ina roƙonka tabbatuwa akan wannan al'amari, wal azimata ala rushdi, da kuma ƙoƙari da himma a bisa shiriya. Kuma ina roƙonka mujibati rahmatika, abubuwan da suke sabbaba samun rahamarka. Ina roƙonka kyautata bautarka ya Allah. Ina roƙonka ka taimake ni wajen wato husni ibadatika, wato shine kyakkyawar bautarka, riƙa bauta maka kyakkyawar bauta. Ina roƙonka zuciya mai tsarki kubutacciya. Ina roƙonka harshe wanda yake mai gaskiya. Ina roƙonka daga mafi alherin abin da ka sani ya Allah. Ina kuma neman tsarinka daga mafi sharrin abin da ka sani ya Allah. Ina kuma neman gafararka daga abin da ka sani wanda ni ban san shi ba. Manzon Allah ya koya wa Shaddadu ɗan Ausu wannan addu'ar, ya ce ka ringa yin ta. To ku dawo. Manzon Allah ya ce ka riƙa addu'a kana cewa Allahumma inni as'aluka thabata fil amri. Ya Allah, ina roƙonka tabbatuwa akan wannan al'amarin. Wannan al'amarin, tambayi kanka. Wannan al'amarin manzon Allah yake nuni zuwa gare shi? Al'amarin addinin musulunci? Eh, saboda akwai mutanen da yawa waɗanda suke ba musulmi ba. Akwai mutanen da yawa da suke sun musulunta amma kuma sun kafirta. Akwai mutanen da yawa da suke sun musulunta kuma sun yi ridda. Kenan sai da taimakon Allah ka tabbata akan wannan al'amarin. Ina fatan mun gane. Sai ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da kai akan shi kanshi addinin ma tukunna. Za ka mutu musulmi? Ga Allah yana cewa wala tamutunna, wallahi kar ku sake ku mutu ba musulmi ba. Haka Allah ya ce, kar ku kuskura. Saboda in mutum ya mutu ba musulmi ba, to kuma ai sinariyan ya ƙare. To.
Amma ya za ka kana da tabbacin za ka mutu akan musuluncin? To wannan sai ka hada da addu'a. Ina fatan muna ganewa. Sai ka hada da addu'a. Allahumma inni as'aluka thabata fil amr. Ya Allah, ina roƙonka tabbatuwa akan wannan al'amari. Wannan al'amarin a matsayinka na musulmi, amru da'a. Ita kanta bayan kana musulmi din, to kuma ka zama kana kan tsarin yi wa Allah da'a, sai da taimakon Allah. Musulmi nawa ne ka sani baya sallah? Eh, kuma musulmi ne amma baya sallah. Musulmi nawa ne ka sani baya azumi? Musulmi nawa ne ka sani ba ruwan shi da duk wani abu da musulunci yake umarni da shi? Musulmi nawa ne ka sani wannan yake duk wani aiki na saƙo ba abin da baya yi? Ashe kenan al'amarin yin da'a ga Allah da yin da'a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai da neman taimakon Allah. Musulmi nawa ne kana kallon shi ya karkace, ya sauka daga kan tafarkin manzon Allah? Musulmi nawa ne ka sani? Saboda haka kai ka taɓa tunanin wannan? To ku duba, manzon Allah ya ce, ina gaya maka ka mai da hankali, umarnin Annabi Muhammad ne, sai ka yi addu'a in kana so ka tabbata akan wannan. Ina fatan mun gane. So kun ga ashe al'amarin ba na wasa ba ne, saboda al'ibratu bil khawatim. Abin da ake la'akari da shi, ake lura da shi, shine menene ƙarshen mutum. Menene ƙarshen mutum? Akwai mutane da dama wa'inda suke a farkon al'amarinsu sun taso da addini da sanin Alƙur'ani da sanin sunna da sanin waye, amma wallahi a ƙarshe tsantsi ya ɗebe su, sun koma 'yan bid'a kuma masu kare bid'a. Wallahi akwai su. Ko da za akwai wani abokina da nake yawan ganin shi yana mun comment na rubutu, kuma haka yake. Wallahi duk inda zai magana za ka ga 'yan bid'a yake ba kariya. Ba zai taɓa ganin wani abu miƙaƙƙe abu ba. To ka zama tunaninka ma yana kan saiti, kana iya gane wannan daidai ne, wannan ba daidai ba, sai da taimakon Allah. So ba da sunan kawai musulunci kaɗai za a shiga ba.
Zai samu ƙarasowa har yanzu bai bar gida ba.
Okay. An gane ko? Na tayyib. Saboda haka dole sai mun nemi taimakon Allah. To a ƙarshe ku ji wannan ayar. Aran maka rufe mana da ita, warasikhuna fil ilmi.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na'am. A tunan, na'am, to mu je.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
A tunaninku da za a yi muku jarabawa, sai a ce tsakanin malami masanin Allah da kuma mutumin da yake ka ɗauka ka ce jahili, kowanne ba shi da masaniya ga Allah da addini yadda ya kamata, waye ya fi cancanta ya roƙi Allah Ubangiji ta'ala ya ɗora zuciyar shi akan daidai? Waye ya fi cancanta? Eh? A ku dai faɗi gaskiya. Tsakanin malami masanin Allah da wanda shi kuma shi kwaman mutum ne, wa ya fi cancanta ya riƙa addu'a Allah ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya? Kwaman mutum. Wannan shine ƙa'ida. Saboda ai shi yana kallon malami ai ya haye, kai da kake malami ai ka haye ko? To amma ku ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce warasikhuna fil ilmi. Allah ya ce waɗanda suke ƙafahuwansu sun kafu a cikin ilimi.
Suna zuwa sun taho.
Na'am, ƙafahuwansu sun kafu a cikin ilimi. An gane ko? Yaquluna, suna cewa, an gane ko? Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi.
Suna cewa mun yi imani da wannan littafi da waɗannan ayoyi na Allah.